Manya-manyan bakinmu 'yan jaridu, ina muku sallama kuma ina muku marhaban da zuwa wannan helkwata ta 'yan sanda da ke Bompai. A yau mun kira ku ne domin mu ba ku takarda ta musamman ko mu bayyana muku da matsayin da jami'an tsaro a wannan jiha suke ciki na tabbatar da tsaro da zaman lafiya a dukkan faɗin wannan jiha. A yau muna tare da shugabannin sojoji da 'yan sandan farin kaya da Federal Road Safety Commission da Correctional Service da Nigerian Security and Civil Defense da Nigerian Immigration Service da Nigeria Customs Service a yau kamar yadda kuke ganin mu a kyamarar ku. Ba don komai ba, domin mu nuna muku cewa muna tare, muna kuma a kowane lokaci tuntuɓar juna don tabbatar da wannan tsaro ya inganta a wannan jiha. Domin haka muna so ku isar da saƙo ga mutanen wannan jiha da cewa kada wani mutum ya yi tunanin zai kawo al'amari da zai lalata mana kyakkyawan zaman lafiya da wannan jiha take alfahari da ita tun daga zuwanmu, yadda kuma muke gabatar da ayyukanmu. Wannan runduna haɗaɗɗiya da kuke gani a gabanku a shirye take a kowane lokaci ta tabbatar da wannan jiha ta zauna lafiya. Saɓanin haka, duk wani mutum ko wata ƙungiya ko wata siyasa da take tunanin za ta ɗauki wannan al'amari da yake faruwa game da al'amari na gwamnati da al'amarin da ya shafi wannan masarautu guda biyar domin su kai a takakkiya domin su kawo rashin zaman lafiya a wannan jiha, ba za mu yarda da ita ba. Wannan runduna a haɗe take da cewa duk wanda ya fito na fito da zaman lafiya da muke da shi a wannan jiha, to mu ma a shirye muke mu yi fito na fito da shi, kuma dukkan abin da doka da constitution na wannan ƙasa ya ba mu dama mu yi, za mu yi amfani da shi domin mu tabbatar mun shawo kan wannan ɗan taliki. Don haka muna so ku isar da sako da cewa zaman lafiya ya fi komai. Zaman lafiya shine abin alfaharinmu. Zaman lafiya shine abin da constitution ya ce mu zo mu tabbatar a wannan yanki. Dukkan wanda ya ce ba haka ba, to kamar ya yi fito na fito da mu ne, kuma ba za mu ƙyale shi ba. Za mu yi masa hukunci daidai abin da doka ta wannan ƙasa ta tanada. Muna godiya ƙwarai da gaske. Muna sane da cewar mutanen jihar Kano mutane ne masu tarbiyya, masu kishin al'adarsu, masu kishin ƙasarsu, ba kuma za su yarda ba kamar da mun jarraba abubuwa da yawa na jarrabawa Allah ya kawo mana a wannan jiha. Mun yi mun gani, kuma ba mu ga inda wani ya Allah wadai da al'ummar jihar Kano ba. Don haka a wannan lokaci ba ma zaton wani mai kishin jihar Kano zai sa kafa ya haure wannan suna mai kyau da al'ummar jihar Kano take da shi domin kawai ya cimma burinsa. Wannan shine sako daga gare mu, kuma muna godiya ga wannan amsa gayyata da kuka yi mana, da fatan wannan sako zai je ko'ina da ko'ina, sako-sako, lungu-lungu a faɗin wannan jiha da kuma Najeriya baki ɗaya. Wassalamu alaikum.